الحي القيوم. Akwai mutane da yawa wanda suka aiko a yi musu addu'a. Waɗansu iyaye sun rasu, waɗansu ba su da lafiya, waɗansu buƙata. To Allah ka biya. Allah ka yi mana gafara. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka inganta zuri'ar mu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barka mu shan ruwa ko? An kai azumi guda ɗaya. Bana dai ba a yi ba samu rigima ba bana ko? Ba rigima. Eh, ba rikici, ba rigima. To, an tafi haka dai, duk dai ƙoƙari ake kowa dai samu ya faɗa tafarki mai kyau. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sai ƙara cewa barkanmu da shiga watan na Ramadan mai albarka, kuma barkanmu da wannan rana wanda muka kai azumi guda ɗaya a cikin wata na Rabiul Awwal, wata mai albarka, watan alkunya, watan tara, watan alkhairi, watan sadaka da ayyuka na gari, wata da a cikinsa, cikin Lailatul Qadri aka saukar da Alƙur'ani, da dai abubuwa masu albarka wanda in ba a watan ba, ba mun irinsu. Babu shakka wanda ya riski Ramadanu ya tsaya bai yi abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai masa gafara ba, gaskiyar magana ya yi wa kansa ganganci. Yadda Allah yake ta kira, yana kira, yana kira, yana kira, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo in muku gafara, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Amma mutum ya bushe zuciyarsa, idonsa ya ƙeƙashe, zuciya ta ƙeƙashe, ido ya bushe. To Allah ka kiyaye mu.
آمين.
Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Waɗanda ba su yi imani ba suna izgili ga Annabi Muhammadu. Shi izgili ga bawan Allah ba ga annabi ba, hatta a cikin malamai magabata akwai shakiyai na garuruwa ko ƙananan hukumomi ko a jiha ko ƙasa gaba ɗaya, ba Najeriya ba, duk duniya. A samu wani wanda yake shaki, wanda idan ba sa'a ba zai nuna ma wannan malamin bai isa ba, ko in malami ne ma kai ka yi min tub in mutu. Ta kaga wannan duk rashin kunya ce. To Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya. Mushrikai suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tunda me, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da ba su ji tsoron haɗuwa da mu ba, su kwaɗayin haɗuwa da Allah, Ai kwaɗan haɗuwa da Allah sai na Allah. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk mai sha'awar gamuwa da Allah, Allah yana sha'awar gamuwa da shi. Wanda bai son gamuwa da Allah, Allah ma ba ruwanka da shi, ba ruwansa da kai. Yana da mutanensa bartak ga su nan. In mutane ma sun ƙi, ga mala'iku nan. Laula unzila alaina mala'ika, wai me yasa ba aiko musu da mala'ika ba ya dinga cewa Annabi Muhammadu gaskiya ya zo da ita? Bayan su ɗinnan mutane ne, shi ma da Allah ya aiko mutum ne. Amma wai dan menene ba za a aiko musu mala'ika ba? Wato su ga mala'ikan ƙiri-ƙiri, aunara ko kuma buga Allah ƙiri-ƙiri ya ce mana shi ne ya aiko ka. Ka san rashin kunya da kai. To shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ba su amsa a cikin littafinsa mai albarka. Allah ya ce ka, amma sun yi girman kai, sun zo da abu babba, sun zo da abin ƙi. Laqad istakbaru fi anfusihim, sun yi girman kai a kawunansu yayin da suka nemi wai su ga Allah. Wa atau utuwan kabira, sun zo da abu babba, sun ƙetare iyaka. To idan kai wa ƙur'ani izgili, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake kare kayansa. Duk wanda ya taɓa Alƙur'ani, Allah ne ke kare ƙur'ani. Wannan yasa muke ta kwaɗayin 'yan uwanmu wanda suke kan madafin iko, ina ma yadda suke girmama dimokuraɗiyya idan suna cikin majalisa ta jiha ko ta tarayya. Wannan ba ina nufin Najeriya ba, a'a, ƙur'ani na magana da duk duniya, duk duniya, ba sai Najeriya ba. Ina ma wani zai shiga majalisa da niyyar ya taimaka wa ƙasa, idan wani ya nemi taɓa addinin Musulunci ya kare, in wani ya nemi ya taɓa matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko gidansa, mutumin ya tsaya ya kare mutuncin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ma za mu shiga haka? To illar babu. To shi sa shi wannan Ƙur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ke kare kayansa, shi ya saukar da shi kuma shi ke kare shi. To idan ka taɓa Ƙur'ani, Allah ne ke kare kayansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da wannan Ƙur'ani, Allah ya ce mu ne kuma muke kiyaye shi. Kowa yana ƙoƙarin ya kare gidansa, ofishinsa, sito ɗinsa, ma'aikatarsa, jiharsa, ƙasarsa. To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya gaya wa masu izgili yana da wani ƙarfin da ba mai irinsa, kamar yadda ya ce mai:
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
يوم يرون
ويقولون حجرا
mahjura. Yawma yarawna mala'ikata, masu yi wa ƙur'ani izgilin nan suna wa Annabi ba'a. Allah ya ce rana tana tafe, ranar da za su ga mala'iku sun zo karɓar rayukansu. Malam, wani fa idan ya zo ransa zai fita, wannan ziyati garka ko ba fasara ba, kasan akwai magana. To ranar da za su ga mala'iku, mala'ikun Allah wanda za su zo neman karɓar rai, ka shirya baka shirya ba, ka shirya baka shirya ba, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya nuna ma tafarki guda biyu, ko ga tafarki wannan mai kyau, wannan mara kyau. In ka gode Allah gashi, in ka rabu da Allah ya rage naka. Ta yau mai zin Allah ce la bushira yau mai izin lil mujrimina, babu albishir.
A wannan rana ga fajirai, kar ka ga mutum ya mutu, motoci da yawa, jiragen sama na sauka, mutanen unguwa ana kulle kantina. Kar ka ga mutum ya mutu, mutane biyu, uku, huɗu sun raka jana'izarsa, ba ma san shi ba, ko ba shi da gata, ko kwana yake a wani zaure ko bakin wani shago ko gindin wani masallaci, ba ma kowa a wajen, duk ba nan take ba. Wannan da kuke renawa sai Allah ya mur masauki. Wannan da kuke ganin girmansa yana yi wa ma sun bata da Allah kan yi mutu. Kun kai banza, kun kai muke. Shi yasa idan mutum ya mutu sunansa guda biyu ne: wanda ya huta ko ku an huta da shi, ko ya huta da hayaniyar duniya ya tafi rahamar Allah, ko duniya ta huta da bala'insa, ko na kirki ko wani wannan. To wannan rana, yawma yarawna mala'ikata la bushra lil mujrimina, babu albishir ga fajirai. Amma shi bawan Allah wanda ya zo mutuwa mutumin kirki, abin da za a fara gaya mar: ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Kai, babbar magana wannan, kai sa'a, Allah ya samu a cikin su.
آمين.
Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki mai radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
راضية
To sabanin wannan, sallar ba ruwanka da ita, balle azumin ma sai abin da kaga dama kake yi. Cutar bayin Allah baka daina ba, haƙƙin bayin Allah ka danne, kana cutar da talakawa da suka zaɓe ka wajen siye da siyarwarka, kana magudi, abu mai kyau da mara kyau ka cakuɗa. Yanzu dai akwai masallacin fada yana jiran azumin Ramadani ya zo, ya cakuɗa mai kyau da mara kyau yana sayarwa da mai azumi. Ko ruwa na kankara ya ɗebo na zartsi ko wani mara kyau ya yi kankara don ya sayarwa da mutane, shi yana murna ya samu kuɗi. Allah sarki, wani ya sha bai cuce shi ba, wani ya sha ya gamu da ciwo. Yau mai raunar mala'ika sai ya zo lokacin. Akwai mutanen kirki, mutanen Allah, wanda sallolin nan suna, kana ganin girman sallah, kana ganin girman azumi, kana ganin girman Alkur'ani, kana jin kunyar Allah, to Allah ma yana jin kunyar ka. Sai a yi maka wata bishara. Irin suna nan da yawa, ba fa 'yan damfarar addini ba, akwai 'yan damfarar addini, akwai 'yan damfarar addini. Sai Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah Thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika.
ثم استقاموا.
Sai ka zo mutuwa sai mala'ika ya zo ma ya maka bishara, ya ce Allah ta khafu wa la tahzanu. Abawa ne kan mutumin kirki, Allah zai maka masauki, ka yi jin tsoron komai. ‘Ya'yanka Allah zai riƙe, kamfaninka zai ci gaba da tafiya, gwamnatinka za ta ci gaba, kaza da kaza naka zai ci gaba. Allah mai iko. Yan uwa, ba wannan kake tsoro ba, komai Allah zai riƙe ma, saboda me? Kai ma ka riƙe Allah. Wai gurin hijirar mahajura, suna cewa tir eh, suna neman nisanta, nisanta, nisanta. Allah kiyaye mu. Na'am.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء
Mansura. Malaiku suna nuna musu fa babu ku ba samun rahamar Allah. Ina ba ku ba samun rahamar Allah. Allah ka kiyaye mu, Allah kiyaye mu lokacin karɓar rayukansu. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara gaya wa duk duniya gaba ɗaya, shi Alƙur'ani magana yake da kowa da kowa. Waƙadimna ila ma amilu min amalin. Sallar da kake gadara kana yi, Allah ma baya so. Azumin ma ba a so.
Abubuwa da kake na alkhairi, sadaka, duk a nan an biya ka. Allah ba zalimi ba ne, ya biya ka duk abin da kake a nan. Ya baka lafiya, ya baka kuɗi, ya baka kaza, ya baka mulkinka, kana abin da ranka ya ga dama, ya baka kamfanonikanka, kana komai, amma kana alheri. To amma ashe alkhairin da kake yi kuma a nan ake baka, a lahira Allah ba zai baka ba. Shine waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habba'an mansura. Kowa dai ya san yadda iska take, in ta ɗebo ya ƙura ta tafi, haka Allah zai ɓata aikinka. Maimakon a gan shi a dunkule a ɗora kan sikeli ka samu ka tafi gidan aljanna, a'a, iska abin daidaitawa, aikinka duk Allah ya ɓata shi. Allah kar ka ɓata ayyukanmu saboda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu dinga roƙon Allah, muna cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau. Kai ta addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. In ka zuba ƙura akan dutse, ka zuba rayi ko toka kan dutse, iska ta taso, yaya? To haka aikinka, duk abin da kai ya baci, Allah bai karɓa ba. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
La to an yi magana akan waɗanda aka bata ayyukansu saboda sun bar Allah. Nasullaha fa nasiyahum, sun bar ibadar Allah, Allah kuma zai ba su da kansu, Allah ba zai manta su ba, a'a, yana sane da su. To sai ce ashabul jannati, ma'abuta dama su ne 'yan aljanna. Wani tun daga nan duniya kafin ya mutu sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa inda zai zauna cikin gidan aljanna. Babbar magana. Wani tun daga nan kafin ya mutu Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya nuna mar inda zai zauna a cikin gidan aljanna. Allah ka sa muna cikinsu tun daga nan duniya. Saboda me? Saboda kyawawan ayyukansa. Yadda ka san masu talabijin suna zuƙo nesa ta zo kusa, ko wani abu da ake sawa haka kamar da ya kawo maka nesa ta zo kusa da kai, haka wani ina shiga kabari za a nuna masa gidan zamansa a aljanna. Wa ahsanu maqila. Allah sarki, Allah ya samu dace. Na'am.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Zila. Waɗannan bayin Allah ahsanu maqila suna wani guri na hutu da yawa. Yanzu wani idan ya yi wurin gida ko ya yi wani abu ne na ban sha'awa, gonaki irin lambun nan, zai yi wani guri na ban sha'awa, mai ban sha'awa, inda zai huta ya manta ma ya manta da komai. To 'yan aljanna su ne waɗanda Allah zai musu kyakkyawar baiwa su samu waje na hutu a gidan aljanna, wajen hutun da ba za su yi da na sani ba sai godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya mana cewa yau ko wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami.
ويوم تشقق
Ka ba su labari ranar da samman nan za su kece. A gaya wa mutane masu sauraro, sama za ta kece. Wani zilar mala'ikatu tanzila, mala'iku a saukar da su saukarwa. Baka taɓa ganin mala'ika ba ko? Wataƙila sai ran da za ka mutu ka ga mala'ikan mutuwa da mala'ikun da suke gadinka. To wannan saman kecewa za ta yi. Allah Tabaraka wa ta'ala Ya saukar da mala'iku saukarwa su kewaye halitta saboda yawan su. Wane mu, yawan halitta! Wa ma ya'lamu junudul baka illahu, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka in ba shi ba. Na'am.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين
asira. Almulku nan mutane suna gadara, ni da jihata, wannan ƙaramar hukuma tawa, ni kansila mai gafaka, a ni gwamna na jiha, ina da yancin da zan yi abin da nake so, a ni shugaban ƙasa, ni ne minista na ma'aikatar kaza. Ha, Allah sarki, iyakacinka nan. Shi sa da duk ka mutu, shugaban ƙasa ya mutu, gwamna ya mutu, tajiri ya mutu, miloniya ya mutu, profesa ya mutu, dokta ya mutu, wane ne ya mutu, in an zo sa shi kabari cewa ke Allah ga dokta? Jama'a, ya Ubangiji ga profesa? Ina tun daga unguwarku da aka sa za a yi maka sallah, Allah ga bawanka, ba ma suna ba ce Allah ga bawanka Tijjani Bala Kala Rayu, babu. Allah ga bawanka. Wai dan ma anun baka isa ba. In shugaban ƙasar ne ma mutu, Allah ga Allah, Allah innahu abduka wa min abduka, Allah bawanka dan bawanka. Ba za a ce His Excellency GCFR wane ne wane ne GGG wane ne GOFR, babu. Allah ga bawanka, duk wannan sunan an kwaye. Profesa babu, ya tafi. Dokta ne kai, babu. Sarki da naɗi za a kai ka da fulafulai a sa maka alkebba ka tafi kabari. Wallahi yan uwa, mu daina wasa da addini. An riga an yi hawa, duniya ba za ta maimaita shekarunta ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ci gaba da zama a kabarinsa ba. Zaman da ya kabari, al'iyama ba ta tsaya ba. Duk alamomin da Annabi ya faɗa na al'iyama sun zo. A tambayi malamai, nun diba malamai, wajen malamai muke zama. A tambayi malamai su gaya maka zaman Annabi a kabari 1400 nan yanzu zai maimaita? To sama yi maimaita wannan sata atiyatul lariba fiya ko malam, in ka maimaita shekarunka ba dai nan filin ba. Malam, in ka maimaita shekarun da kake da su ba dai nan filin ba. Ni ma da zan maimaita ba dai nan ba, ba dai wannan lankwasa hular ba. Abu ya gaya maka ne ma don wai ka sani. A ka wuce kabarin babanka, babarka, ɗanka, jikanka, maƙoci, abokinka, hal ta hissu minhum min ahadin?
Ta kisa.
Ka taɓa jin motsi ko murya? Mu yi ƙoƙari yan uwa musulmi masallata mu gyara tsakaninmu da Allah. Mu yi ƙoƙari yan uwa masallata mu gyara tsakaninmu da Allah. Fala ta gurannakum alhayatid dunya wala yaghurrannakum billahi ghayr. Duk karatunka, duk iliminka, neman rahamar Allah kake yi. Ba wani mutum daga Makka yanzu har nan fage ba za ka nuna mutum ɗaya ka ce ɗan aljanna ba ne, sai dai yana aiki irin na aljanna, kana mar kyakkyawan zato. Yana aikin yan aljanna, kana mar kyakkyawan zato. Amma ka yanke a take ɗan aljanna, babu wanda zai yanke wannan. Ya tafi rahamar Allah, shine Annabi Muhammad. Wani ya ce, wane ba na nuna maka wata mace yar aljanna ba, wata bakar fata yar Afirka yar aljanna? Sai ce, wace ce? Ya ce, ka ganta can, tana da ciwon farfadiya, ta zo gurin Annabi Muhammadu ta ce, ya Rasulullahi, ka yi min addu'a, wannan ciwo da yake damu na Allah ya yi min. Annabi ya ce, in kin yi haƙuri za ki tafi aljanna. Ta to ya Rasulullahi, idan farfadiya ta same ni har ina tsiraici sai in yi tsirara, to yi min addu'a in daina yin tsirecin. Annabi ya mata addu'a, ya mata bushara ita yar aljanna ce. To.
Mai bishara dan aljanna baya nan. Ba wani mutum yau a duniya da ya isa ya ce ma in ka bi wannan dan aljanna ne kai, babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai mace a gidan a masallacinsa tana tsince haka dan datti datti a masallaci. Sannan manzo Allah bai ganta ba kwana, sai ce, ah, ina baiwa Allah nan da take tsince haka abin na masallaci ke makazanta haka? Ba makazanta ba ce, dan yayi ne haka dai, ita Allah ya dola mata son ta tsaftace masallaci. Ce, ya Rasulullah, ai ta mutu. Annabi, ta mutu? Fa Allah, dan me ba za ku gaya mun ba? Me yasa ba za ku gaya mun ba? Sai annabi ce, ku nuna mun kabarinta. Annabi ya tashi da shi da sahabbai, ya je kabarin, ya tsaya ya mata sallah tana kabarin. Da ya sallama sai ya murmushi, ya ce, na ganta tana ninkaya a gidan aljanna. Baka fata ce. Shi kaɗai ne zai nuna ɗan aljanna yanzu. Duk wanda ka ji wani ya ce wani eh kaga wancan ɗan aljanna ne, damfara ka zai. Kar ka bashi ko kwabo. Ka je ka ji da kanka. Alƙiyama za ta tsaya, yawma yafirul mar'u min akhihi. Ko ba Qur'ani ba ne? Dan uwa za ka gudu ka bashi, wa ummihi wa abihi, uwa da uba, kana ta kanka tana ta kanta, wa sahibatihi wa bani, mata da yaya. Wani ya ce wai in ka je alkiyama aka ce ka tafi ta, wai ka ci kume ni ci wace rigar babbar riga ce a wuyanka a lahira? Ai ba mai ta tsirara. Annabi ya ce hufatan urrat, tsirara sai loɓa, kaciyar ma an dawo ma da loɓa, tsirara maza da mata. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, maza da mata tsirara? Annabi ya ce maza da mata tsirara. Aisha ta ce, kai can muni, namiji ya waiwaya ya kalli mace, mace ta waiwaya ta kalli namiji tsirara. Annabi ya ce ba gurin kallo ba ne, kowa kansa na sama. Me za a yi da kai? Ka je kotu da Allah ka gani. In an kawo mai laifi ko mai ba da shaida, ya hau ya tsaya zai ba da shaida, hannunsa na rawa, bakinsa na rawa, balle mai laifin. To balle ka tsaya gaban Allah, yau matuballar sara'ir. Abinda kake a duniya ba wanda ya sani, wanda ya fi kowa sani yau zai tona maka asiri, dan baka rufa kanka asiri ba. To wallahi yan uwa, ba sai Ramadani ya kama za mu yi aikin alkhairi ba, ko yaushe mu zama cikin aikin alkhairi. Inda duk mutuwa ta riske ka, kai fatan Allah ya sa ka cika da imani kawai. Amma ba wanda aka aiko wa cewa wane gobe ne fa ranar mutuwa, ko mata dari nafsun ma za ta kasi bugadar wa mata dari nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san me za a yi gobe, ba wanda ya sani, ba wanda ya san a wani gari zai mutu, ba wanda ya sani. Na gaya muku kisan Sayyidina Suleiman alaihi salam. Wani sahibinsa da yake zuwa fadarsa, mala'ikan mutuwa ya zo ina ta kallonsa, ina ta kallon mutumin, ina ta kallon mutumin. Ƙarshe sai ce, ya ce, ya ɗan Dauda, ina so ka hori iska ta kai ni birnin Sin can China. Sai ce to, sai sa iska, hikaya ce, sai sa iska ta kai shi China. Mala'ikan mutuwa da ya dawo sai ce, sahibi na yana cewa kana ta kallonsa. Ya ce, wato na yi mamaki amma ban yi ba, an ce ni in je in karɓi ransa a China, sai na gaishe a nan. Sai ce, ai na sa iska ta kai can. Ya ce, ai na karɓi ran a can. Mutuwa ya gujewa, ashe can ya tafi. Ba za a karɓi ran a nan ba sai a China, kuma a China ya mutu. To saboda haka kar ka ɗauka wai don kana da lafiya, a'a, dogarai suna gadinka, a'a, soja da 'yan sanda suna gadinka da bindigogi, a'a, a'a. In za ka kwanta yi ƙoƙari ka mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To shine Allah ke cewa al-mulku yawma idhinil haqq lirrahman.
Alƙiyama ta tsaya, ba wanda ya sai daga hannu. Mutum ɗaya ne zai magana, shine Annabi Muhammad. Man zallazi yashfa'u indahu, ko ƙara samun.
Illa bi idni.
Illa me?
Illa bi idni.
A to an gaya maka malam wani tsayawa zai ce kala rawi babban sai ya ji ya cece ni, ni ba zan yi take shi ma ta kansa yake. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Kai ma karka ce malamin ka zai cece ka, a'a, tsaya kai aiki na gari. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin. Ran da dukiya ba ta amfani ko yaya, ka tara ta, ka tara ta, ka tara ta, ina ta tafi ta barka, za ta koma gurin magada. Shi sa dama kana mutuwa an canza ma suna. Kuma wallahi ma ba irin marayuwa irin ta yanzu mai ban mamaki, ta baka mamaki, ta baka dariya. Da shugaban kasa zai mutu yanzu, ko gwamna ya mutu yanzu, ko minista ya mutu yanzu, ko ciyaman ya mutu yanzu, idan an zo gaisuwa kan a jana'iza sai a ce da mataimakin bayan an gaisawa ne, ina mata aziya, Allah ji kansa, kuma ina munna. An gani ina munna, wai shi ne zai hau yana wa mataimaki munna. Tun ba a kai ka ba, tun ba a kai ka ba, in kujerarka ce mataimakinka za a kai gawarka tare da shi, yan abokan aiki na ofis suna mata aziya, suna cewa Allah ya ji rai, Allah ya ji rai, kuma muna munna, Allah ya riƙa, har sun naɗa ka. To dan me ba za ka tsaya ka bi Allah ba? Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman. Ba mai daga murya a filin alkiyama sai mutum ɗaya tak. Annabawa ma suna ta kansu, sai fiyayyen halitta shine annabin rahama, shine yake cewa ummati ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata, Allah al'ummata. Wani ya ce wai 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 a lahira an ce ka tafi to ka riƙe shi, wai duk Allah na za ka ne ko ni ka gani yau za gani a filin idi yanzu, ko filin if, ko filin Arfa. Wani ya ce in ka je filin Arfa daidai da dutsen Arfa, in ka dai ka gani, a ina za ka shi a wannan yammamar mutum miliyan 2 ko 3 kawai, balle duk duniya, aljan da mutum da mala'ikun Allah, hatta dabbobin nan gaba ɗaya Allah sai ya tashe su. Sauro da ka fesa magani ya mutu kana ganin sa guntu, ba kai ka halice shi ba, Allah sai ya tashe shi. Dabbobi, shanu, raƙuma, awakai, mai sai Allah ya musu hisabi. Wanda ya cuci wani sai a ce duk ku zama ƙasa. Wai ƙolil kafiru ya laita ni kuntu turaba. Allah muna ta hayaniya a masallaci, muna ta faɗa, ni masallaci na, ni makaranta ta, na fi kowa iya karatu, na fi iya kowa tahajjudi, na fi iya kowa sallah asham, wa mu ne ma muka iya kaza. Mun ina suke? Baka kai sayyidina Abubakar ba radiyallahu ta'ala, ka kai shi, ka kai Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala, ka kai Sayyidina Usman Zunnuraini, ka kai Aliyu ƙofar ilimi. Duk sun lallaba, kowa ya sunku da ke tsakaninsa da Allah. Kowa yana sunku da kai, yana sunku da kai. Na annabi ya tashi yana nafila cikin dare, a sai da Aisha ta ce ya Rasulullahi, baka kwanciya ka huta bayan Allah ya ma gafara gaba da baya, ka kwanta ka huta. Ya ce Aisha, da Allah ya man gafara ba zan zama bawa mai godiya ba? Wannan sallar da nake ai ta godiya ce. To kai ba ma gafara ba, ka fi kowa bacci. Kai ba ma gafara ba, ka fi kowa iya bacci da munshari da makara. Shi wanda aka yi din komai dan shi ya kasa baccin, ya miƙe ba kumbura saboda tsayuwar dare. To uwa musulmi mai hattara, almulku yawma idhin alhaq rahman. Alqiyama ta tsaya, wa kana yawman alal kafirina asira. Kaga wannan rana tabdija, rana ce mai tsanani wajen kafirai, ba su taba ganin irin wannan ranar ba. Dama rana ce wadda idan aka busa ƙaho, a hadisin Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, shi Abu Huraira Abu Huraira yana ta ƙoƙarin hadisansa masu albarka, masu tsoratarwa. Ita aka yi busa, wannan busar tashi za a yi. Da za ka fara ganewa ne kafin sakan ka daina ganewa, kafin sakan ka daina ganewa. Tsirara, kowa kansa na sama. Mala'ika Israfil ya ce taron al'iyama Allah ya ce ku je hisabi. Annabi ya Abu Hurairah ya tambayi manzo, ya Rasulullahi, menene kahon nan da ake busa ne a lahira? Ya ce ƙaho ne na haske. Ya ce ya girman sa? Ya ce kamar faɗin sama da ƙasa. In aka busa duk rayuka sai sun fito. Farkon wanda za a tufayar Annabi Ibrahim alaihi salam. Da magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan fa lillahi alhamdu. Yana kabari, idan ƙasa ta kece, ya duba ya ga mala'ika Jibrilu, ya ga mala'ika Mika'ilu, ya ga liwa'ul hamd, tutar yabo. Ce Jibrilu, wannan wace rana ce? Ya ce ranar kiyama, ranar kaza. Ya ce ban tambaye ka wannan ba, ina al'ummata? Mu yake tambaya annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ce kai ne farkon tashi. Ya tashi wa Allah sujada, ya faɗi wa Allah sujada, ya wa Allah kirarin da ba taɓa ganin wanda ya wa Allah kirari irin wannan ba. Shi kansa annabi cewa ni ma ban san abin da zan faɗa ba, Allah ne ya cusa min na faɗa nan. Ce Muhammadu, daga kanka ne mun baka ceto ne na baka. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda, zan baka sai ka yadda. Wannan soyayya ta Allah da manzo Allah ta isa. Zan baka sai ka yadda. Kai ceto wanda yake aljannar ma in kana buƙata ka canza masa wata aljanna, ka canza mar. Ko nan yanzu kana gidan ƙasa, ka je ka sayi wani fili, kai gini na zamani, sai ka fita daga gidan ƙasa ka koma gidan dogon bene. Annabi zai iya ɗaukar ka daga wata aljanna ya ce kuma waccan ya isa. Mun yi taro, taro ya yi taro, gwamna yana guri da shugaban ƙasa, sai ga wani classmate na gwamna ko na shugaban ƙasa ya hango shi daga nesa yana haka yana ca, sai kirawo yaron sai ce wancan ba wani ba ne, ciranka da shi ne ai. Ya ce a yi masa kujera a nan. Sai a je a kirawo ka, ce mai gida ne, ce ka je ga kujera. Kan ya zo an samu kujera, kai ma sai ka zauna kana zare ido, wai kai ma babba ne nan. Saboda mai idan kana abokin babba, to manzo Allah yana da yancin da zai ɗauke ka daga wata aljanna ya kai ka wata. Allah ka samu cikin ceton manzo Allah.
Amin.
Wa kana yawman alal kafirina asira. Wannan rana ce mai tsanani ga kafirai, babu kamata irin wannan ranar, domin ba cewa a koma duniya. Duk ƙaryata annabi da suka yi, za ka ji suna cewa rabbana absarna wa sami'ina farji'ina na'amal salihan inna muqinun. Allah, abin da muka ce ƙarya ne alƙiyama, yau ga ta mun gani, bai mun yadda cewa annabi ƙarya ne, yau mun ga matsayinsa a gurinka. Allah mai da mu duniya, wallahi za mu zama mutanen kirki. Allah ce ba za ku koma ba. Na'am.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول
sabila. Idan alkiyama ta tsaya, akwai da na sanin da ba ta da amfani. Yau mai abdu zalimu alayhi, ranar da shaki kafiri mai keme mai kunnen gashi zai ciza ɗan yatsunsa haka, ciza ce kai ya laitani, ya kai cuna, ittakhazu ma'ar rasul sabila, ina ma na bi tafarkin Annabi Muhammad. Amma da na sanin ba ta da amfani. Ina ma na bi Allah, ina ma na kyautar tsakanina da Allah, ina ma abin da Annabi Muhammad ya kawo na karɓa gaskiya ne, na yi amfani da shi, ina ma haka. Me za a ce ma?
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Khalila, ya wailata, ya kai cona, in ji shi. Lam attakhiz fulanan khalila, ina ma wani bai zama abokina ba. To kaji illar al-akhillau ko al-akhillau.
يومئذ بعضهم
Abokan sabo a duniya, wani ba zai je sabo ba sai da wani, shine abokin sabo. To wannan rana, yau mai izin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin, za su zama abokan gaba. Wani eh, Allah ya tsine maka albarka, ce kai ma Allah ya tsine ma, ina ma ban san ka ba. A da ka san ni ba dan abin duniya nake miƙa ma ba, kai ma Allah ya tsine maka. Ta ga tsinan ne wanda ya ɓadda mu, wane ne? Shedan. Kai Allah ya tsine mai sha'a, fala talumuni.
ولوموا أنفسكم.
Shedan ya ce ya za ku dinga tsine mu? Ka ganni a gidanku ba haka da dinga maka wadda dorudo ka biyo ni. To fala talumuni, kar ku zarge ni yau, ku zargi kanku. Ni ba zan taimake ku ba, ku ma ba za ku taimake ni ba. Na ce muku ba kiyama, na yi ƙarya. Allah ya ce da kiyama, ya yi gaskiya. Na ce muku ba hisabi, na yi ƙarya yau. Allah ya ce da hisabi, ya yi gaskiya. Saboda haka dari da ku mai haƙurin zama a wuta. Allah ya sa ba mu cikinsu. To wannan fara ranakun yan uwa suna fa zuwa, suna tafe. In ma baka yadda ba, ko kuma ranka yana ma rawa, ai kana wuce makabarta, kana wuce makabarta. Yanzu nan da yara na to nan gurin karatu, na fita inda kwanan nan na je na binne matata, uwar gidana, shekara 50 muna tare, kuma na batta. Haka kai ma zan bakka, haka kai ma za ka banni, haka za ka bar kowa. To ka binne mahaifinka, ka binne babarka, ai ka gama binniya. To mu dinga tuna wannan ranar, ko mu tsaya mu auna cutar nan in na yi me mata. Talakawa sun bani amana, sun jefa min ƙuri'a, sun jefa min ƙuri'a, sun yadda zan musu adalci, gashi ina zalunta su. Alƙiyama me zan ce da Allah a kabari? Kuma abin da na tara na cutar su na bari, da likafani za a kai ni guda ɗaya kabari, a wanke hannu a tashi a banni, da odile na da masinja da security na da dukiyata, ba kowa a gurin, an tafi an bakka. Baka tuna wannan ranar? Ko kuma kila ba zaɓarka aka yi ba, ka rantse da girman Allah, ka ɗau alƙur'ani ka rantse da girman Allah kan ƙarya, ka san ƙarya kake yi. Shi yasa masu mulkin waɗansu daga ciki mafi yawa yadda ba su ji tsoron Allah ba, ba sa gamawa lafiya. Mafi yawan kujerun ba a gamawa da su lafiya, ba a gamawa da su lafiya kujerun. Wata kujera ga kuna nan kuna ganin shugabannin duniya, sai mutum ya dawo ya sauka daga mulkin, sai a kira shi sai kurkuku, sai a kira shi sai ɗauri, sai a kira shi sai kaza, sai wulakanci. Wanda yake gadin ka kar a taba ka, shi zai zo yana gadin ka yana ta shiga mota shiga. Mai gadin ka kar a taba ka shi ne zai zo ya buɗe mota irin taka ta da, irin wadda ake sa masu manyan laifuka, kuma sannan ta manyan masu laifi ce. Dama motocin guda uku ne. Akwai mota gobara, gobara ta kai gobara, kiu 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 kiu. Akwai motar dan kurkuku, wannan babban dan kurkuku ne, ku kauce, kiu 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 kiu, babba ka ɗauko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da fa kai ne, yau kuma kai nan. Kai hatara. Ya laitani lam attakhiz fulanan khalila, ina ma ban riƙi wani aboki ba. Ni zai zo ya shirya maka ranka yadda to tunda Allah ya sa an samu wannan matsayi, an samu wannan mukami, to ba fa abin da za a yi yanzu sai shirin me ya kamata mu yi. Kaga wannan kaza da kaza, akai kaza da kaza nan, wani ma kafin ya tafi kaga abin, kaga yadda yake yi, kwana biyu kawai ba ma ka zama miliyoniya, ka ma zama biloniya. Sai ci to ya za a yi? Ce to ka je ka shirya mu ba komai. Kaga daga nan ma rantsuwa ta fara kama ka, alƙawari ya ke Manzo Allah ya ce ayar munafiki guda uku: in zai zance ya karya, in an bashi amana ya ci amana, in yi alkawari mai. Allah ya kiyaye mu.
آمين.
To menene makoma? Alkiyama ta tsaya, babban abokin wanda babu kamar sa yau kun bata. A duniya kuna tare, me zai ce?
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Khazula. Laqad adallani an dhikri, wani abokina ya ɓadda ni gabarin ambaton Allah, gabarin salloli, ba da idza ja'ani, bayan gaskiya ta zakke min ta harshen Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
To kana shedan lil insani khazula. Ka shedan wani irin shaki ne, mai rudin bawa ne, ya batar da shi. Bayan ya ɓar da kai kuma kana neman taimako, ba zai taimake ka ba. Allah kiyaye mu.
Amin.
Allah ya tsare mana imani. Allah ka tsare mana mutuncinmu da addinin mu. Na'am.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن
Mahjura. Wa qala ar-rasul, annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa'azin, yayi kira zuwa ga Allah, yayi lallashin. Mai malami Alfazazi na cewa fasaka bi zakal halqa ice linan wa shiddatan, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wa bi zalika linta lahum. Allah manzo Allah ya masa baiwa, to amma abin ya kai intaha. Ce ya Ubangiji, inna qaumi takhazu hadha alqur'ana mahjura. Ubangiji, mutane na sun kawarce mu wannan alqur'ani, mushrikai sai suka, sai bakar magana, sai kaza, sai kaza. To annabi yayi ƙara gurin Allah fa. To Allah zai ba annabi haƙuri. Duk abin da kai wa manzo Allah, Allah ne yake ba shi haƙuri. Mai ya ce mar?
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا
Wa nasira. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin. Allah ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yadda mutanen nan naka na Makka Ƙureshawa suke ƙaryata ka, suke maka ba'a, haka nan duk yawan ‘yan uwanka annabawa nakan haɗa su da mujirmai maƙiya. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ni Ubangijinka na ishi mai kiyaye ka, kuma na ishi mai baka kyakkyawan nasara. Wannan Allah ne ke gaya wa Annabi Muhammad, ni Ubangijinka na isa mai kiyaye ka, mai kuma baka nasara. Kai dai isar da aiken da na aiko ka, zan baka nasara akan maƙiyanka. Allah ko ya ba Annabi Muhammadin nasara. Na'am.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه
tartila. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke cewa wa qala alladhina kafaru, kafirai waɗanda ba su yi imani ba, tunda alƙur'anin yana zuwa gurin Annabi ne kaɗan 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 kaɗan, ina zuwa kaɗan kaɗan har ya cika. To sai kafirai suka ce lola nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Yau in annabi ne ba sai a bashi qur'anin gaba ɗaya ba? Kaji inda suka bullo wannan ba su kaga fa su sun ga annabin iri-iri, a gaban annabin suke masa rashin kunya, amma Allah ya ci gaba da kare kayansa. Sai Allah ya ce kazalika, haka na so in saukar da shi gare ka, linusabbita bihi fu'adaka, dan tabbatar da alqur'anin a kirjinka, zuciyarka.
Warattarnahu tartila, na saukar da Qur'anin gare ka. Kaga yadda annabi yake, yadda Qur'ani yake zuwa, mala'ika Jibril ya zo abin da zai bata al'amarinka, sai na zakke maka da abin da zai bata nasu, kuma mafi kyawun bayani dalla-dalla yadda kowa zai gane. Duk abin da kafiran maka suka zo maka domin su ɓata lamarinka na alƙur'anin nan, Allah ya ce ba zai yiwu ba, sai na zake maka da abin da zai ɓata nasu ya tabbatar maka da naka. Na'am.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل
sabila. Waɗannan da ba su yi imani ba, waɗanda Allah yake cewa ba za su zake ma da abin da zai ɓata lamarinka ba, sai na zake maka da abin da zai gyara lamarinka. Gaskiya bayyananniya ƙuru-ƙuru su ganta. Allazina yuhsharuna ala wujuhihim, waɗannan da za a tashe su a fuskokinsu ila jahannama. Malamai sun ƙara wa juna sani, yaya za a tashi mutum a fuska? Akwai Bashir Tofa, akwai ainihin Alhaji Sani Buhari Daura, Walin Daura, da Allah ya masa rasuwa. Akwai Dr. Ahmad Bamba na BUK, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Akwai mahaifiyar Ali Abbanin, ita ma nan aka yi mata sallah jiya Juma'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kera ma cikin kabarinsu. Akwai da yawa waɗanda muke zama, akwai Habu babanta nan da muke zama da shi, dan uwan Bala Eji, da dukkanin mutanen gidan ma da suka rasu, har mahaifiyarsu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kera ma cikin kabarinsu. Akwai da yawa bancin nan nan da daga nan har can ƙarshe duk ai ba kowa, duk sun rasu da yawa. Eh, su Malam Yusuf mai mana kaset, na gamu da ɗansa ma kwanan nan. Akwai su da yawa da Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu, ya musu gafara. Kuma an ba ma nan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Akwai wani bawan Allah da ya gamu da ibtila'i tare da yan uwansa, Allah ka kwance su, Allah ka sake su, Allah ya kwance su, Allah ka sake su. Innahu ala rizqihi laqadirun, summa inna alaina bayanahu. Allah ya kiyaye mai kiyaye bayan mu. Mai salati ga annabi.
Allah ƙara lafiya, Allah ji kan hajiya, Allah sa ya aljanna ce, Allah ƙara maka lafiya, Allah gidanka albarka, Allah raya bayanka, Allah ɗaga matsayinka, Allah kada yawa makiya, Allah sa ka gama da duniya lafiya, hajiya kuma Allah sa ya aljanna, Allah kuma ji kan malam, Allah gafarta masa. Duk asalin gidan Allah musu gafara.
Akwai bayan Allah da suka rasu, akwai Bukar Mandara, akwai Malam Gudaji, akwai Hassan Arab, akwai Ubale Ismail, akwai Magabul, akwai Zainab, akwai Talatu. Allah ya ji kansu ya kai rahama kabarinsu, Allah ya sa aljanna makoma da dukkanin zuri'ar gidan gaba ɗaya. Dukkanin zuri'ar gidan gaba ɗaya da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Kuma jagoran makaranta Alhaji Ibrahim Ahmad baban kowa, Allah ya yafe mar, Allah ya faranta masa. Da yana da rai za a gan shi a bayan nan a zaune, shi ma ya tafi. Allah ya gafarta masa, Allah ba mu guzurintar da su don albarka annabi Muhammadu. Fatiha, salatul fatihi. Akwai wasu bayan Allah da suka zo suka yi mana gyara a makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka mana gaba ɗaya. Makaranta musu Fatiha.